Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan malamai da kuke gani kamar haka. Inda aka haɗa malamai guda biyar ake neman a yi wasu abubuwa dangane da haka, musamman ma ta ɓangaren wani ikirari ko alfahari ko wata ƙafafa da za mu ce ko kuma wani abu makamancin haka, inda wannan babban malami Sheikh Isa Ali Pantami ya ebo duniya da zafi. Inda su ma kansu manya-manyan malaman nan da kuke gani kamar haka su huɗu suka yi ca suka ce tabbas wannan abu ba zai faru ba. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren talallukanmu. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya kan cewa suna so za su buɗe harkar YouTube channel, ma'ana za su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda mu ma muke ɗorawa, ko kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora sababbin waƙoƙinsu ko ƙasidunsu ko kuma karatuttukansu ko kuma wani bidiyo nasu na daban akan YouTube channel, ko kuma waɗanda za su dinga ɗora wani program ko project ko wani subject dai na daban, ko kuma wani harkoki na kasuwanci ko kuma na wani aikin hannu wanda dai suke so za su dinga ɗora shirye-shiryensu domin a san su a faɗin duniya, domin a neme su, domin su ma su yi suna a faɗin duniya, domin kuma su yaɗa manufofinsu cikin ruwan sanyi cikin sauƙi ta hanyar YouTube channel. Ku sani cewa ga dukkanin mai buƙata zai iya ɗaukar wannan namba tamu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ina waɗanda kuma suke so za su siyi YouTube ɗin da aka buɗe ko kuma aka tara subscribers da yawa a cikinsa ko ma aka fara biya. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu, YouTube ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kansa, suka kasa gane gindinsa. Ku kanku ba mu bar ku a baya ba, za ku iya tuntuɓar mu domin ku ji menene matsalar YouTube ɗinku, domin a magance muku matsalar YouTube ɗinku idan har matsala ce da shi. Idan kuma ba matsala ce da shi ba, mu ba ku shawarwarin da za ku bi domin inganta YouTube ɗinku da kuma dokokin da su kansu community guidelines, wato ƙungiyar YouTube, suka ba da dama a dinga yin amfani da su domin kauce zamba cikin aminci. Ina kuma waɗanda suke so za a yi musu tallalluka kamar 'yan kasuwa da ma'aikatan hannu da kuma masu ba da magunguna na gargajiya da na zamani. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku, domin a san ku kuma a neme ku a zo har inda kuke ko kuma ku je inda mutum yake so ku je. Sannan bugu da ƙari, ku sani cewa ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa ta biki ko kuma waƙar sarauta ko kuma waƙa ta wasu tallalluka ko waƙar soyayya, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa ta siyasa, ko kuma za a waƙe mishi wata masoyiyarsa, ko za a waƙe ma wata babba ko kuma wani babba domin miƙa saƙonka cikin ruwan sanyi. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, wato gundarin abin da ya ajiye mu, inda wasu mutane ko mu ce wasu manya-manyan malamai suka yi kirari ko suka yi alfahari ko suka jinjina wannan abubuwa da suke faruwa a yanzu. Inda kuma wasu abubuwa suka dinga yawo a social media, inda su kansu wasu manya-manyan malamai suka tattofa albarkacin bakinsu akan hakan. Sai dai mafi yawancin mutane an fi tofa albarkacin baki akan abin da yake faruwa a yanzu, musamman ma dangane da wani ikirari ko alfahari ko kuma wata fasha ko kuma wani abu makamancin haka inda ya taso a yanzu, inda aka ga cewa ya kamata ce a yi bincike akan hakan. Maganganu suna ta yawo kan cewa wannan babban sheshin malami, wato Sheikh Isa Ali Pantami, inda ya yi maganganu kan cewa malaman addini ya kamata a ce su yi karatun ta nutsu domin su koma ga mahaliccinsu, domin su san menene duniya take ciki a yanzu. Domin tabbas idan har malaman addini ba su dawo kan hanyar gaskiya ba, kuma idan har ba sa nusar da manya-manyan masu kuɗi da kuma manya-manyan 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, har ma izuwa manya-manyan 'yan siyasa, har izuwa talakawa, har izuwa manoma, har ma makiyaya, har ma leburori da birkiloli, har ma'aikatan hannu waɗanda kamar suke harkar ƙira ko kuma suke harkar takalma ko kuma wanda suke harkar kafinta ko wanda suke harkar wanki da guga, har ma wankin hula, kai har ma shushaina. Inda waɗannan malamai suka yi kirari ko kuma mu ce wannan malami ya nusar da mutane kan cewa ya kamata a ce su dogara da Allah ɗaya kuma su san da cewa duniya fa ta kusa tashi. Domin alamomin tashin alƙiyama A yanzu iya abu ɗaya ne zuwa abu biyu su kaɗai ne ba su bayyana ba. A dukkanin abubuwan da Manzon Allah ya zayyana, gabaki ɗayansu sun bayyana. Abin da bai bayyana ba zuwa abubuwa biyu ne kacal wanda ba su bayyana ba. Inda wasu malaman suka ce, na farko, bayyana dujal. Bayyana dujal shine abin da wasu suke cewa ya bayyana, wasu suke cewa bai bayyana ba. Amma wata majiya mai ƙarfi take cewa bayyana dujal a yanzu shine yawan kiɗace-kiɗace. Dama ai an ce idan dujal ya zo zai ɓullo ne ta yamma ya yi gabar. Kuma kamar yadda mutane suke ta hasashe suke faɗa, suke cewa tabbas ai kiɗa daman ya somo ne daga yamma kuma ya iyo gabar. Inda wasu da yawa suka ce ai kiɗa ba kome ne dujal ba, yawan kiɗace-kiɗace. Kuma shi kansa dujal ɗin da zai taho ai zai zo ne yana kiɗa, yana kiɗa, yana waƙa. A haka masoyansa za su bi shi a baya, su yi ta binsa har ya ebi mutane kaso mafi rinjaye a doron duniya ya tafi da su inda bai dace ya tafi da su ba. Nan fa wasu da yawa suka ce tabbas.